Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma salati akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalle mun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kamar yadda muka shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Khutbar mu a yau tana faɗakar da mu game da karatowar watan azumi, wato watan Ramadan, wannan nan da ɗan kwanaki kaɗan ga mai duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya ba shi tsawon rai, za mu ga kawunan mu a cikin watan Ramadan. Allah ya nuna mana watan Ramadan lafiya. Lallai kamar yadda muka sani, watan Ramadan tsakaninmu da ita ‘yan kwanaki ne kalilan. Shi kuma watan Ramadan wata ne na alkhairi da albarka da samun gafara ga Ubangiji. Don haka ya kamata ga dukkan wani musulmi ya tanada watan Ramadana dalilai na maraba da zuwa da kuma karɓar wannan watan hannu bibbiyu idan Allah ya nuna mana shi. Mu tanada watan Ramadana abin da ya dace da wannan wata na karramawa da girmamawa da kuma gudanar da abin da ya kamata a gudanar a cikin wannan wata. Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, ya ce watan Ramadana shine watan da aka saukar da Alƙur'ani. An saukar da Alƙur'ani a cikin watan Ramadana don ya zama Alƙur'ani shirya ga mutane da kuma hujjoji waɗanda suke bayyanannu na shirya da kuma wato na rarraba tsakanin ƙarya da gaskiya. Duk wanda ya halarci wannan watan, Allah maɗaukakin sarki ne to lalle ya azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ƙasƙanci da zunubi sun riski duk mutumin da aka ambace ni sa'an nan bai yi min salati ba. A kira sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana sane da cewa kuma shi ake nufi, ba wani mai sunansa ake nufi ba, sa'an nan ka zauna shiru ba ka ce sallallahu alaihi wasallam ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kai babbar asara. Haka nan Annabi ce duk mutumin da ya wayi gari yana da iyaye guda biyu ko kuma ɗaya daga cikinsu yana raye, sa'an nan kuma ya yi sakaci bai gudanar da wato ɗa'a a gare su ba da kyautata musu wanda zai sabbaba masa ya shiga aljanna ba, har suka bar duniya, Annabi ce wannan mutumin ya taɓe, ya yi babbar asara. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da watan Ramadana ta kama har ta ƙare bai aikata abin da zai sa a gafarta masa a cikin wannan watan ba, Annabi ce wannan ma ya taɓe, ya yi babbar asara. Allah tsare. Don haka ‘yan uwa, wannan watan Ramadana wanda muke fuskanta wata ce wanda take akwai bambanci tsakaninta da sauran watanni na samun hanyoyin gafara masu ɗumbin yawa. Da Allah ɗan ciki da sahun gaba da wanda ke biye da su saboda masu shigowa. To wa'annan wato falaloli sun rataya ne ko kuma sun taƙaita ne ga mutumin da bai ɗauki watan Ramadana watan da za a yi fushi da shi ba. Kun sa akwai masu fushi da watan Ramadana. To lalle ya zama na ba ka cikin waɗannan mutane. Ba ka cikin waɗanda suke lissafa watan Ramadana a cikin watanni waɗanda suke na ƙunshi da matsi da yunwa da ƙishin ruwa. An gane ko? Kada ka rinka lissafa watan Ramadana Tana kwatanta shi da waɗannan mas'aloli, tana nuna cewa watan Ramadana wata ce ta ƙunshi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya farin ciki da kamawar watan Ramadan, ya yi farin ciki har a cikin zuciyarsa, yana farin ciki watan Ramadan ta kama, to Allah Maɗaukakin sarki zai haramta wa naman sa wuta ta taɓa naman. Allah ya haramta wa wuta taɓa naman wannan bawan Allah. Za ka ‘yan uwa, mu fara farin ciki da watan Ramadana tun yanzu. Akwai alamomin da za a ga tare da bawa a san cewa wannan bawan yana farin ciki da watan Ramadana ko kuma bai farin ciki da watan Ramadana. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi daren farko na watan Ramadana, Allah Maɗaukakin sarki zai cewa, zai kira ya ce, wane ne yake son mu, mu ma mu so shi? Wa yake son Allah, Allah ya so shi? Wane ne yake neman mu, sai mu ma mu neme shi? Wane ne zai nemi gafarar mu, mu gafarta masa albarkacin watan Ramadana? A daren farko Allah Maɗaukakin sarki zai yi wannan shelar ga duk wanda yake buƙata, wanda ya so Allah, Allah zai so shi, wanda ya nemi zuwa ga Allah, Allah zai neme shi, wanda kuma ya nemi Allah ya gafarta masa, Allah zai gafarta masa. A wani hadisi annabi ce da ashe al'umma ta sun san abin da ke cikin watan Ramadana na alkhairai, to wallahi da za su yi burin ina ma da ashe shekarar gaba ɗaya watanni ne na Ramadana. Za su yi burin hakan a cikin zukatansu, har ga Allah kuma suna son hakan ya tabbata. Amma rashin sanin abin da ke cikin watan Ramadana ya sa wata guda ɗaya ta zame wa mutane ƙashin wuya. Da zarar an fara azumi da haka kowa ya kosa watan ta ƙare kawai a huta. Allah sa mu gane. Sa'an nan annabi ya ce kun ga aljanna tana shauƙi, tana kewa, tana neman mutane guda huɗu. Mutum na farko shine mai yawan karatun Alƙur'ani. Makarancin Alƙur'ani, aljanna tana nan tana shauƙinsa. Da kuma mutumin da ya kame harcensa, ba a jin maganan banza a bakinsa, ba ƙarya, ba gulma, ba annamimanci, ba zagi, ba magana ta alfasha, ya kame bakinsa, ya kame harshensa. To aljanna yana begen wannan bawan Allah. Mutumin da yake yawan ciyar da mutane, yana ba su abinci, yana taimaka musu da abinci da abin sha, aljanna yake yana kewan wannan bawan Allah. Haka nan waɗanda suke azumi a cikin watan Ramadana da zukata masu tsarki, masu tsafta, da kyawawan niyoyi, aljanna tana shauƙin waɗannan mutane. Allah ya sanya mu a cikin su. Ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan watan Ramadana ya kama, al'arshin Ubangiji zai yi shela da mala'iku, daga mala'iku har zuwa halittun da suke koma bayan mala'iku. Me suke cewa? Suna cewa aljanna ta tabbata ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada musu na karamci. Sa'an nan annabi ya ce, rana da wata da taurari da tsuntsaye a sararin samaniya da kifaye a cikin ruwa da dukkan wani abin da wanda yake mai rai a cikin sammai ko ƙasai, yana nan yana wa al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam istighfari dare da rana, in ban da shaidanu su kaɗai, Allah ya tsine musu albarka. Su ne kaɗai ba sa wa al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba sa neman musu gafaran Allah a cikin watan Ramadana. Amma duk sauran halittun da suke da rai, waɗanda suke cikin sammai da ƙasai, kawa mala'iku har zuwa ƙasar su, suna nan suna wa al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam istighfar.
Har da taurari da rana da wata. Idan garin Allah ya waye, babu wani mutum guda ɗaya cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya ɗau azumin watan Ramadana fa sai Allah madaukakin sarki ya gafarta masa zunubansa. Sa'annan Allah sai ya ce wa mala'iku, wato salatinku da kuke yi, sallolinku da tasbihin da kuke yi a cikin watan Ramadan gaba ɗaya ku baiwa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kyautar su a cikin watan Ramadan. Haka za a rinƙa rarrabawa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke azumin watan Ramadan ayyukan ibada na mala'iku. Da haka ya kamata ƴan uwa kowane mumini ya girmama watan Ramadana, sa'an nan ya nisanci kuma dukkan ayyuka na sabon Allah a cikin watan Ramadana, ya shagaltu da ayyuka na ibada. Mala'iku suna nan suna maka salati, kai kuma ka zauna baka salati. Rana da wata da taurari da tsuntsaye da dukkan halittu suna neman maka gafaran Ubangiji, kai kuma ka kwanta sai yawan sai kallon talabijin. Ka zauna kallon za a buga ƙwallo tsakanin kaza da kaza kallo a cikin watan Ramadana. Yan uwa, kowane mutum ana buƙatar ya ginu akan aikin alkhairi, ya rayu akan aikin alkhairi, ya mutu akai. To idan ka mutu kana kallon TV, me za ka gaya wa Ubangiji? Kaga za a je lahira, waɗansu za su zo su tashi za su tafi aljanna. A ce kai wa'anne ne su wa'annan za ku tafi shiga aljanna a yanzu? Sai a mu a tsayuwan alfafa muka mutu. A ce ko ku zo ku. Waɗansu kuma a ce musu ko suwa za ku shiga aljanna a yanzu? Sai muna qiyamul layl muka rasu. Mu kuwa muna karatu alqur'ani muka rasu, muna azumi muka rasu. Wani kuma sai a tada shi ya ce shi kuma yana kallon ƙwallo ya rasu. Ya tafi kallon ƙwallo wataƙila ƙasar waje ya rasu. Da zai gaya wa Ubangiji? Me ya kamace shi? Ya kamata yana tashi sai ya ruga sai ramin wuta. Ko ya zata za a ce ya shiga aljanna saboda ya mutu yana kallon ƙwallo. Da haka ƴan uwa mu hattara, mu taimaka wa kawunan mu, Allah subhanahu wata'ala sai ya taimaka mana. Allah sa mu gane. Allah madaukakin sarki ya ce wa Annabi Musa alaihi salam, na ba al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗansu nau'uka na haske guda biyu saboda su tsira daga nau'uka na dufai guda biyu. Annabi Musa alaihi salam ya tambayi Allah ya ce, ya Ubangiji, wa'anne ne nau'uka na hasken nan guda biyu? Allah madaukakin sarki yake masa Alqur'ani da kuma watan Ramadan. Yake to wa'anne ne dufai kuma? Allah madaukakin sarki ya ce su ne duhun kabari da duhun ranar tashiyar kiyama. To sa'an nan ɗan uwa, har yanzu yana daga cikin abubuwan da suke damun mu, suke tada mana hankali, suke hana mu bacci, al'amarin da Falastinawa suke. Ba za mu manta da su ba. Kun san ana ƙoƙarin a kawar da hankulan mutane, wai a daina ganin abin nan da su wato Yahudawa suke aikatawa da sauran kafirai, abin da suke na kisan gilla, ta'addanci, kashe maza da mata da manya da ƙanana, ɓarnata musu dukiyoyi, rusa musu gidaje a kawunansu. Suna ƙoƙarin su shagaltar da mutane dan a daina ma sauraron abin da ake yi, a daina kallon abin da suke aikatawa. To wallahi hakan ba zai yiwu ba, ba za mu daina duk tsawon faɗan nan ko da ya ci gaba da wanzuwa, za mu ci gaba da bibiyan wannan abun saboda alal aƙalla mu taya su da addu'o'i. Mu taya su da addu'o'i har Allah subhanahu wata'ala ya kawo musu mafita. Bisa ga dukkan alamu wannan watan kun ga watan Ramadana za ta kama suna cikin wannan yanayi. Yanzu kowa ya san abin da suke ciki na rashin abinci da abin sha. Ga su nan kullum kace su ake dare da rana. Abin kunya ga al'ummar musulmai. Ya kamata kowane musulmi ya tsunkuyar da kansa saboda kunyan abin da ke faruwa a Falastinu. Babu ƙasashen musulmai da ke iya taimaka. Muna da ƙasashen musulmai sun fi a ƙirga a duniyar nan.
Amma sun kasa taɓuka komai akan matsalar waɗannan bayin Allah. Dan uwa, mu taya su da addu'o'i. Allah maɗaukakin sarki ya kawo musu ɗauki. Waɗannan shugabanninmu da suka taka mu, suka hana mu taɓuka komai akan wannan matsalar, Allah maɗaukakin sarki ya mana magani. Allah ya kawar mana da su, Allah ya taka mana su, Allah ya kakkarya su. Don lalle muna cikin tsananin baƙin ciki. Wallahi al'azim, inda za mu samu hanyar da za mu iya taimaka musu da mun taimaka musu, amma babu wannan hanyar. Duk hanyoyi an yanke tsakaninsu da mutane. Ka kai musu ɗauki na abinci ko na ƙarfi ko na makami ko wani abu, an hana. Babu waɗanda suka hana kuma in ba ƙasashen musulman. Musamman kun ga ƙasashen Saudiya, kun ga ƙasar Dubai, kun ga ƙasar Bahrain, kun ga ƙasar Misra, waɗannan ƙasashe guda huɗu su ne suka fi ta'addanci akan al'ummar musulmai a yau. Su ne manya-manyan ƙasashen 'yan ta'adda, waɗanda suka hana musulunci ci gaba, suka hana al'ummar musulmai riko da addinin musulunci. Ba abin da suka sa ɗaura duniya akai in ba ta'addanci da ɓarna da fasadi. Kullum suna ƙara yaɗa ta'addanci. Duk inda da ba a shaye-shaye sun buɗe gidajen giya, ana nan ana shaye-shaye. Inda ba a zinace-zinace sun buɗe wuraren zinace-zinace. Inda ba a kiɗe-kiɗe da raye-raye an bubbuɗe su yanzu. Suna ƙara faɗaɗa waɗannan abubuwa a ƙasashen duniya a yau. Da Allah ‘yan uwa, ku duba ku ga iri gagarumar taimakon da waɗannan ƙasashe guda huɗu da sauran waɗansu ƙasashen musulmai suke ba ƙasar Isra'ila. Duk waɗannan da take yi, duk asarar da take tafkawa na dukiya da abinci da abin sha da makamai, waɗannan ƙasashe guda huɗu suna ba ta gagarumar taimako. Shi yasa ƙasar Isra'ila ba ta damu da duk asarar da take yi ba, saboda waɗannan ƙasashen sun lamunce mata cewa za su ba taimako na kuɗi, banda taimako na dukiya da abinci da kuɗin da ake ba Isra'ila. Sa'annan kuwa suna nan suna bibiya, sukan tura waɗansu musulmai da sunan cewa likitoci su shiga cikin Falastinawa suna samo musu labarai ina musamman abin da Isra'ila take nema a yau. Akwai jagoran wannan mayaka shine Yahya Sinwar. Ina mazauninsa yake, a ina yake, ya za a yi a samu? Suna nan suna bibiyan ya, suna taimakawa Yahudawan nan don a samu a kamo. Saboda Isra'ila ita buƙatar ta wannan Yahya Sinwar idan ta same shi ta ci nasarar yaƙi. Duk abin da take yi ɗin nan, in dai ba ta samu ta kamo Yahya Sinwar ba, ta yi asara na wannan yaƙi. Allah subhanahu wa ta'ala ya karya mana su. Allah ya magance mana su. Idan aka tambaye ka a matsayinka na musulmi, wai wa'annan ƙasashen shugabannin nan na musulmai, shin da al'ummar musulmai da wa'annan Yahudawan wane ne ya fi soyuwa a gare su? Wace amsa za ka ba da? Kowa ya san amsar, ai a bayyane take. Tunda wa'annan an ƙyale su da yunwa da ƙishin ruwa, ana kashe su, ba su kai musu ɗauki ba. Amma Isra'ila ɗan kangin da Yaman ta musu, jiragen su ba su bi ta wannan guri, sun buɗe musu hanyoyi daga Dubai zuwa Saudiya zuwa kai kamfanoni na manya-manyan motoci na Dubai ta ba da kyauta a rinka ɗauko waɗannan nau'uka duk dai a kullum motocin nan suke shiga Isra'ila. To wannan shi yasa za ka gane cewa su waɗannan sarakunan musulmai sun fi son waɗannan kafiran. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ran tashar kiyama kowa yana sai tashi tare da masoyinsa. Da haka su shirya, wallahi za su tashi tare da Netanyahu. Inda Netanyahu ya taka nan za su taka. Ka san ko Netanyahu wuta za shi, ba makawa, ba alamu wannan mutumin zai tuba. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa kada ya tuba. Za mu masa irin addu'a Annabi Musa da ya ma Fir'auna ko? ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك. ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. Allah ya sa har su mutu ba su yi imani ba. Dan irin abin nan da suka aikata ba za mu gafarta musu ba, za mu yafe musu ba. To, abin da shugabannin nan suke yi babu bambanci tsakanin abin da Munafukan Madina suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a yakin Tabuka. Kun san nan ma suka ce za su hana Annabi, sahabban Annabi abinci, suka ce taruwan da suke tare da Annabi ai suna samun abinci. To suka je su munafukan su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul su ne masu kuɗi, su suke taimakawa Annabi, yanzu ba za su yanke, bari su yanke taimakon, ba za su ba su abinci su ma ba. Sai dai su ba Annabi shi kadai. Suka ce kuma idan muka koma Madina yanzu za a san wane ne asalin ɗan gari, wane ne kuma wanda yake bako. Sai mun kori baƙin nan gaba ɗayan hukunta su. To shi yasa muka ƙara fahimtar cewa waɗannan shugabannin gaba ɗaya sun zama munafukai. Saboda dama Allah ya siffanta mana su waɗanne ne munafukai. Idan kana so ka gane wannan siffar, in ka duba cikin suratul Nisa Allah ya ce amma munafukai albishir da azaba wanda yake mai raɗaɗi, suna da azaba mai raɗaɗi. Allah ya ce a musu albishir da haka. Muna ma wa'annan shugabannin albishir da wannan azaba. Kamar mai tambaya ce to wa'annan ne wa'annan munafikan? Allah ya ce ai su ne wa'anda suke fifita kafirai akan muminai. To ku gaya min yanzu, wa'annan shugabannin ba su fifita Isra'ila akan Falastinawa ba? To wace siffa kuma ake so a sai ta bayyana sana gane cewa su munafikai? Sa'an nan Allah ya ce wai suna neman ɗaukaka ne, wai ɗaukaka suke nema a wurin Isra'ila da Amerika da sauran ƙasashen Turawa, da haka bari a kashe su, kashe ƴan uwansu musulmai da yunwa da wulaƙanci da komai da komai don a samu ɗaukaka. Allah ya ce ɗaukakar ai a hannun Allah take. Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya kaskantar da kafirci da kafirai. Duk wanda ya taimaka wa addini, ya Allah ka taimaka masa. Wanda ya taimaka wa musulmai, ya Allah ka taimaka masa. Wanda ya wulaƙanta musulunci da musulmai, ya Allah ka wulaƙanta shi a nan duniya da lahira. Allah ka kaskantar da shi. Idan yana da dukiya, Allah maɗaukakin sarki ka karya dukiyar. Allah ka halakar da dukiyar. Idan yana da mulki, ya Allah ka kwashe wannan mulki. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mata Ramadana lami lafiya, babu iko gudanar da ayyuka na alkhairi a shi. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa damir a'daka a'dana a'da ad-din وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا يا قوي يا عزيز يا متين يا رب العالمين. اللهم أهلك الكفرة الملحدين. اللهم أنزل المصيبة والبلاء على كفار بني إسرائيل وأعوانهم يا رب العالمين. اللهم دمرهم تدميرا يا رب العالمين. اللهم شتت شملهم وبدد جمعهم وأيتم أولادهم ودمر بيوتهم وأرزاقهم يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم